Za mu ƙara rufewa da bayanai game da halin da ƙasa take ciki jama'a, tunda muna da sauran kamar minti 5, bari mu ƙarasa wannan bayanai ɗin. Bil haƙiƙa jama'a, ƙasar mu tana buƙatar addu'a da kuma jan hankali game da shugabanni da kuma waɗanda suke da madafun iko a hannunsu. Kar ku manta gobe muna da lacca da za mu yi da Dr. Babe Sule, wanda shi zai gabatar da lakcar ne kuma zan masa ɗan tsokaci akan abubuwan da ya gabatar. Ina fata an gane, tsakanin magariba da isha kamar yadda aka saba. To amma muna amfani da wannan dama muna ƙara jan hankalin shugabanninmu da su ji tsoron Allah. Domin wannan ƙasa wallahi wallahi ita dai ita ce Allah ya bamu, Najeriya ƙasar mu ta gado. Ba yadda za ka yi da mu, ba za mu fita ba, muna nan daram. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Minha khalaqnakum, daga cikin ta muka halicce ku. Wa fiha nu'idukum, kuma cikin ta za mu binne ku. Wa minha nukhrijukum, kuma daga nan Allah zai tahe mu tafi filin tashin alkiyama taratan ukhra, a wani karo daban. Saboda haka muna nan ba inda za mu je. In za a babbaka mu, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai dai a babbaka mu, amma muna nan. Kuma ba za mu daina magana ba sai an gyara ƙasar in Allah ya yarda. Muna nan dama sai Allah ya kawo mana masu gyara ta da izinin Allah. Kuma muna addu'a duk wanda ya zama sanadiyar jefa mu cikin fitina, Allah ka jefa shi cikin fitina ko uban wane ne shi. Duk wanda da gangan da ganganci ya ƙi ya ɗauki matakai al'umma ta samu sauƙi, ya kafe akan ra'ayoyi na policy na banza wanda yake wahalar da bayin Allah. Ya Allah, yadda kai alƙawarin addu'a a bakin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cewa Allahumma man waliya min amri ummati fashaqqa alaihim fashquq Allahumma alaihi. Ya Allah, muna roƙonka ka kuntata wa duk wanda ya kuntata mana ya Allah. Wanda duk ya takura mu ya hana mu sakat, Allah ka takura mishi ya Allah. Allah kar ka basu su sake ya Allah. Allah ka kawo mana masu tausayi mu, masu jin kanmu, wanda za su taimake mu, su taimaki addinin mu da al'ummar mu ya Allah. Al'amura sun isa haka. A not it's a not. Ya isa haka. Ya isa haka, a dawo a saurari mutane. Amma al'amuran da suke faruwa sun wuce, wato suna nema su gagari kundila. Abubuwan ta'addancin nan yayi yawa jama'a. A kashe, a sake kashewa, a yanka, a sake yankawa. Ba abin da ya dame ku. Ku yanzu shirin ma 2027 take, Allah ya kawo mu 2027 din. Za ku gane PVC yana aiki. Za ku gane wannan yatsan namu yana da muhimmanci wallahi. In Allah ya da shi za mu kifar da ku har ƙasa in Allah ya yarda. Yawwa. Saboda Najeriya ya kamata mutane su gane duk lokacin da shugaba zai zo ya yi wa mutane abin da ya ga dama kuma ya sake samun dama ya ɗale, na rantse da Allah ba za su taɓa gyarawa ba. Amma idan suka zo suka yi ba daidai ba, al'umma ta fusata ta kifar da su, to duk wanda zai zo a ba zai taka zanzan ko ba zai yi ba? Zai yi, saboda ya san cewa lallai idan bai kyautata ba shi ma abin da ya samu wancan to haka zai same shi. Alam nuhlikil awwalina thumma nutbi'uhumul akhirina kadhalika naf'alu bil mujrimina. An gane maganar da kyau ko? Amma abubuwan nan sun yi yawa jama'a. Kisa, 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 kisa. Ba kwa waitar mutane, ba kwa duba mai halin mutane suke ciki. Malam, sai kaga yadda mutane suke zuwa da naira 5, naira 10, naira 30 shago suna sayar kullum magi, na rantse da Allah sai hankalinka ya tashi. Na je shago zan yi cefane, ni na je zan yi cefanen kusan 50,000. Kawai na ga baiwar Allah ta zo ta malam, wallahi tallahi naira 150 ne a hannunta. Ta ce a bata waken naira 30. Kai, wannan abu ya ɗaga min hankali, na rantse da Allah. A cikin wannan 150 ɗin take ƙoƙarin ta cefanen abin da za ta dafa. A bata waken naira 30, a auna mata shinkafa rabin gwangwani, na rantse muku da Allah, rabin gwangwani fa. A bata kafin 20, a bata gishirin 10. Na tsaya ina kallon wannan baiwar Allah, wallahi sai da na ji kamar hawaye zai zubo mu. Wannan fa shine al'ummar da halin da al'ummar suke ciki. Don Allah ka dinga zuwa kana ganin mai halin da waɗanda ba su da ƙarfi suke ciki da ma. Waɗannan 'yan bandit da suka kama kusan mutum 200 da na faɗa jiya, akwai wanda an je za a yi magana da shi, wallahi gagara magana ya saboda yunwa. Sun kai mar abun magana akan yayi magana, yace ba zai iya magana ba. Suka ce me yasa? Yace yunwa yake ji, ba abinci.
Babu ruwan sha a gurin, ƙungurumin jeji ne. Saboda su kansu tukunna neman abincin da za su suke yi, balantana wanda suka kamo. Ko ba ku gane ba ne? Yasa daga cikin abin da suke in sun shigo gari, farkon abin da suke farawa sai sun fasa shaguna sun kwashi kayan abinci. Ta yadda da daga sun gama operation sun gama kashe kowa sai su gudu da buhunhunan gero da dawa da masara da gari da fulawa da magi da mai da suga da wane ne. Saboda su kansu a cikin yunwa suke. To dan Allah mutumin da yake abin nan mai bunu a gindi ne zai je kashe gobara? Ma'ana mutumin da shi kansa yunwa yake ji ne kake tunanin zai kama wani ya ajiye ya ɗauki abinci ya dinga samun abinci yana bashi? Ta ina samu abinci na su yadda su? Haka fa suke fama fa. An bar mutanen nan kuma a hakan a gama azabtar da su, a gama tozarta su, a gama cin mutuncin su, a gama karɓar kuɗi kuma a kama su a yanka. Na? Ha, wannan ai ya zama ruwan dare ai. Ma'ana saboda yunwa har gasawa suke suna ci. To ai wannan mai sauƙi ne Malam Abdullahi. Akwai ɗaya daga cikin malaman jihar Sokoto. Wannan malam waye ɗin nan? Ba Malam Murtala ba. Wannan malami fari siririn nan. A'a, malamin hadisi. Malam Bashir. Malam Bashir. Akwai fa waɗansu da suka kama ƴan uwansa kwanakin baya in ba ku manta ba, da suka yanka shi karnukan suka jefa wa nama. Karnuka a yanka mutum a jefa wa kare, kuma shi ma karen an ma training ɗin yadda zai ci naman mutum. Duk wannan badakalar tana nan tana faruwa a ƙasar nan, amma mutanen nan sun yi shiru da bakinsu. Harkar maganar mulkin su ne ta dame su. To ya Allah, tunda mulkin ne ya dame su, Allah ka ƙwace mulkin ya Allah. Tunda shugabancin ne ya dame su, Allah ka wargaza shugabancin nasu ya Allah. Ka ɗauko wasu bayinka masu tausayi ka ɗora mana ya Allah. Amma abun ya yi yawa. Kuma duk wanda baya ganin wannan abun kamar ba abun magana ba ne, Allah ya sa a yanka ɗan shi don uban shi kowane ne. Duk wanda baya ganin wannan abun damuwa ne, Allah ya sa a yanka uwar shi. In ya so daga nan sai ya gane in abun damuwa ne. Domin idan kana kwatanta abin da cewa inda kai aka yi wa, na rantse da Allah ba za ka ɗauki abin ba komai ba ne ba. Ai kana son ɗanka, ai kana son matarka, ai kana son ci gaba da rayuwa da mahaifiyarka da babanka da ƙannanka da yayunka. To su waɗancan jakuna ne da ba sa son rayuwa da nasu? Da zai zama an kashe nasu ba a damu ba? Kawai don kai ba naka aka kama ba? Saboda haka muna nan muna addu'a, Allah ka kawo mana sauƙin wannan masifu, Allah ka yaye mana. Su kuma waɗanda suke wannan ta'addanci, idan cikin ilimin Allah masu shiriwa ne, Allah ya shirye su, ya sa su bari su daina cutar da mutane. In ba masu shiriwa ba ne, Allah ka fesa musu shantos daga saman bakwai ya Allah, duk su mutu gabaki ɗaya a jeji. Allah ka feso musu ruwan azabarka daga sama duk ka kashe su ya Allah. Wa ma zalika alayka bi aziz, inna zalika alayka yasir. Wannan ba wani abu ba ne mai wahala a gurinka ya Allah, abu ne mai sauƙi a gurinka. Amma abin yayi yawa jama'a, yayi yawa, yayi yawa. Inda kuna fitowa kuna nuna damuwarku game da abubuwan da suke faruwa. Yanzu a cikin maganganun da ɗaya daga cikin shugabannin wancan gari da ne magana jiya, Ƙauran Namoda, ko yana faɗa yana cewa tun da gwamnan Zamfara yake bai taɓa fitowa ya jajanta wa mutane idan an kai musu hari ba. Shi bai taɓa ganin bidiyonsa ba. Allahu a'lamu bi sifatil khabar. Amma inda yana yawan yi har za a zarge shi da cewa baya yi, dole bidiyonsa za su yaɗu da yawa. Yanzu zulum da yake yi shi ba a ganin nasa? Ana ganin nasa. Ya je yana ƙoƙarin yadda zai tattausawa mutane, tausasawa mutane, ya raba kayan abinci, ya raba warguna, ya raba zannuwa, ya raba yaduka, ya raba kuɗi, ya raba shinkafa, ya raba man gyaɗa, ya raba kaza. Ya fito ya yi jawabi, ya danne su, sannan ya shiga cikinsu kuma ya tausaya musu, ya kwana a cikinsu. A ce masa ranka ya daɗe kar ka shiga, ‘yan ta'addan nan suna kusa, ya ce wallahi sai ya shiga. Ya taɓa dawowa suka taka bom. Da yawa daga cikin wanda suke tare da su wasu sun mutu, wasu sun ji ciwo, shi ma da ƙyar ya sha. Bayan sun taka bom ɗin, motar ta bindiga ta yi tsalle sama ta faɗo, Aka buɗe musu wuta kuma. Da ƙyar aka yi smuggling ɗinsa aka fita da shi. Kuma wallahi bai sa Zulum ya daina higa waɗannan guraren ba idan aka yi musu ta'addanci, sai ya sake shiga. Wallahi mutanen Maiduguri, idan Zulum ya sauka, ina jiye muku, ina roƙon Allah ya kawo muku wanda ya fi Zulum. Amma in kuka yi rahin sa'a aka samu wanda bai kai Zulum ba, to za ku yaba a ya zaƙinta. Saboda wannan bawan Allah, wallahi tun da nake ni kowa ya ban taɓa yi da shi ba, ban taɓa ganin sa ba. Face to face haka ban taɓa ganin sa ba, na rantse da Allah. Iya a media ne nake kallon sa da kallon ayyukan da yake. Har na dawo ina following wani group da suke ɗora ayyukansa da abubuwansa, saboda yadda nake gani yana da ƙoƙari, amma wallahi tallahi ban taɓa sa shi a idona ba. Ido da ido ban taɓa ganin shi ba, amma ina masa addu'a Allah ya ƙara mana kare mana shi. Ire-irensa Allah ya yawaita mana su cikin gwamnoni da cikin shugabanni, Allah ya yawaita mana irinsu. Inda ma Allah zai ba shi shugaban ƙasa, mu da ma ta haye mana wallahi tallahi. Dan mun tabbata wannan zai tausaya wa al'ummar Najeriya wallahi tallahi. Alamu ya nuna mutum ne mai ƙoƙari iyakacin ƙoƙarinsa, amma ko kuna nan ƴan iska, mutanen banza, matsiyata, kun riƙe madafan iko, ba abin da kuke wa mutane sai satar kuɗaɗe da rabawa ƴan iska kuɗaɗen mu. Amin amin malam. Kuna wahalar da bayan Allah, kuma kun ƙi ku ɗauki matakai akan abin da ya shafi rayukansu da dukiyoyinsu da yankunansu. Mutanen karkara suna cikin takaici. Akwai wani yaro na yana aikin gona, ya shiga wani ƙauye, ya ce wallahi tallahi da ya ga abincin da ake yi a ƙauyen, ya ce kwana 2 ya gagara cin abincin ƙauyen. Sanda ya ga uwar bari da bakinsa yake gaya mu, ya ce da ya ga fa shi fa ba fitowa zai daga ƙauyen nan ba sai ya gama aikin gonarsa. Wallahi tallahi ya ga uwar bari, ya ce da ya ga fa shi ba fitowa zai ba sai ya gama aikinsa, kuma bai taho da wani guzuri ba, iya abincin nan ne idan an gama za a kawo mar. Ya ce wallahi haka ya zage ya ci. Ya ce ranar da ya ce farko gudawa mala, gudawa ta ɓare, wallahi ya ce ya ji tausayin kansa, ya ji tausayin waɗannan bayan Allah. Haka fa karkarar mu take, ka je ka gani. Tafi bakin kwarurruka nan ka ga mutane gidajen su hiya kawiyatun ala urushiha. Wani gidan daga ka gan shi ka san ko ba a gaya maka ba, kai ka san talauci ya sami gindin zama a wannan gurin. Ba wanda ya damu da al'umma, ba wanda ya damu da me suke ciki, ba wanda ya damu. Dubi policy irin na harkar noma da aka wargaza shi. Yanzu da yawa daga cikin mutane sun sauka bana sun gagara yin noma. Saboda ba za ka iya ba, suna ma ta sai da gonakin. Shi yasa muna cewa akwai ajandar kashe arewa da kuma kashe al'ummar mu. Duk wani abu na ci gaban mu yanzu daƙile shi ake, ana wargaza shi, ana daidaita shi. Noma dai idan aka ce arewa sun daina noma ko noma ya daƙile, to me ya saura mana? Har yanzu fa noman nan fa mu babu da wani ci gaba a ciki. Tafi ƙasashen China, tafi ƙasashen America, je ka Faransa, kai nan nan je ka Saudiya, kaga yadda suka ci gaba a harkar noma. Inji ne kawai za a sake shi a gona, mai injin kawai ya zauna a cikin abin ɗinsa da kwamfutarsa yana danna shi. Shi zai mar noma, shi zai mar shuka, shi zai mar ban ruwa, shi zai masa komai. Saboda sun ci gaba. Amma mu har yanzu manual ake yi mana, manual. Ba wani ci gaba. Al'ummar mu, shugabanninmu sun kashe mu. To a hakan ka duba yadda suka zo suka wargaza yadda mutane za su yi amfani da amfaninsu su sayar su samu abin da za su biya bukatu, sannan su sayi taki su yi noman shekara mai zuwa. Ga Baba Ibrahim, na tashi sai da masarata, wallahi gashi nan a zaune. Daga ƙarshe ma wanda muka yi zai siya, cewa ma ya fasa ba zai siya ba. Har da waken ma. Wallahi gashi nan, gashi nan. Na ji labari ya sai da tasa da ɗan dama dama, na ce wa ka sayarwa, ya ce wa, na ce turo min nan masa. Wallahi na dinga kiran mutumin nan ya ki ɗauka. Kai daga baya da ya ɗauka ya ce akara maka Allah fa ba zan saya ba, ya haƙuri kawai. Wallahi tallahi. Saboda kullun abin in ka saya asara ba ka saya.
Taki kuma sai sama yake.
Sai taki kuma sai sama yake. Ka duba irin wannan policy malam. A nan muka zo muka wani ja ka gangaro kenan.
Wallahi abin dariya, abin tausayi, kunama ta harbi ɗan tsako. A nan muka zo Dr. abin nan Abubakar Abdullahi, Abubakar Sani Abdullahi ya zo nan ya mana fure kutuba akan cewa fa idan aka bar wannan abin fa yake kusan wata 4 ko 5 da suka wuce, kun manta ne. Ya fi wata 6. Ya zo, ni ma na zo ne kutuba akan wannan abin cewa mu ba mu ki kayan abinci ya sauko ba, amma fa a gyara policy da zai taimaki manoma. Saboda idan wannan abin ya tafi a haka, to lalle abinci zai yi araha, amma kuma manoma za su sha bakar wahala. To yanzu gashi abin da yake faruwa yanzu, manoma suna shan wahala. To kaga daga manoma kuma sun sha wahala, sun gagara noman ko sun sayar da abubuwan gonakin sun gudu, to sai kuma yunwa ta dawo da tsadar abinci kuma ta ƙara yawa kwana. Kaga an sake koma gidan jiya. Kuma arewan za ta zo. To mun yi magana, mun yi kira, masana sun shiga gidajen rediyo sun yi jawabi akan cewa a ɗauki matakai da ya kamata, mutanen sun yi burus. To Allah kai muke kaiwa kuka, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki. Duk wanda zai zo ya gyara mana tsarin arewaci, yanzu ku duba duk manyan ayyuka, manyan ayyuka gaba ɗaya da ya kamata a ce mu ana mana ba mu ake wa ba, an je ana yi wa can kudu. Yanzu kwanan nan sun kaddamar da kilomita 30 na hanyar Lagos zuwa Kalaba, wanda ta cinye kusan triliyan 15. An gama. Sannan yanzu za a sake ce wani bashin kuɗaɗe za a ɗora aiki. Duk wani aiki ga na renovating airport. Biliyan nawa? Biliyan nawa? 700. Ka ji don Allah. Ya fi mamajin ɗin arewa maso gabar gaba ɗaya. Shi za a kashe akan renovating abin nan. An cire subsidin mai, an cire subsidin wutan NEPA, an cire subsidin taki, duk wani abu da ka sani talaka na amfana da shi gaba ɗaya an cire mar subsidy. To ka ji fa. Health ma wai an cire mata subsidy. Za a yi gyaran jihohi na NEPA amma ba jihar Arewa. To ku duba. To ka duba irin wannan. To wannan ne za mu zuba ido? Na rantse da Allah ba za mu zuba ido ba. A sosai kuwa, sosai, da hannun da muka zaɓe su da hi kuma za mu tarwatsa su, na rantse da Allah. Yawwa. Kuma in Allah da zan yi breakdown na duk waɗannan abubuwan huɗu ba ta gaba zan yi sauƙala, na rantse da Allah. Wallahi zan yi breaking down na duk waɗannan matsalolin na arewa, wallahi zan rubuce su tun daga farko har ƙarshe. Za mu zo nan za mu sauke su. Insha Allahu ta'ala. Insha Allahu. Za mu yi bayani, ba za mu yi magana da jahilci ba, balantana ka zo kana cewa ai ban ma san kan me muke yi ba. A kai dai baka san me kake yi ba. Duk za mu ɗauko, za mu bi masana wanda suka san abun, za mu yi musu interview, za su ba mu breaking down na duk abin da kuke mana na shegantaka, wallahi za mu karanta shi akan mimbarin nan in Allah ya yarda. Amin amin. So muna addu'a Allah kawo mana sauƙi, Allah ya yi mana waɗannan masifu, Allah kuma maɗaukakin sarki ya kawo mana masu tausayin mu. Za mu takaita a nan saboda ƙurewar lokaci. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kusantuman harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ku Allah shi yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.